آمين يا رب العالمين. آمين.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا يرده بعد أحد.
Haka na idan mutum ya ɗauki tsinci yaro, to kai ya mai da shi bayan ya ɗauka kuma ya je mai da shi inda ya ɗauka ɗin, kare haka. Sai dai me?
إلا أن يأخذه ليرفعه للحاكم.
Sai dai dama idan ɗauka yi dama ba ɗauka idan ya reno ba, ɗauka yi zai kai wa sarki, zai kai wajen alƙali.
ولم يقبله.
Da ya je sai ce ba zai karɓa ba.
والمورد متروك.
Kuma hanyar ana bi ana shigewa ta wurin, don haka ne to haka ne to wannan ya iya mayarwa, amma sharaɗi kai ya sakankance da yaron zai mutu. In ya sakankance cewa ba wanda zai ɗauke zai mutu, in ya mutu sai an kashe ka kai ma. Idan kuma kana shakka, kana jin tsoron mutu, kila za a ɗauka, kila a ɗauka sai ya mutu, to sai ka biya diya. Amma kai yanke dama zai mutu, to kai ka kashe shi. In kana shakka to shine sai a ce to diya za ka biya.
Allah saka.
وقدم الأسبق.
To idan aka zo ɗaukan yaro, sai wanda ya ce ni zan ɗauka, wannan ya ce saboda aikin alheri ne ko so yake shi aikin alheri, to wanda ya riga shi za ba.
ثم الأولى.
Sannan kuma aka ce tare suka zo, sai a ce to waye ya fi kamata, yake da wurin, yake da gida wato mai tsari, zai fi kiyaye, zai fi kula da yaron, to sai a duba a bashi.
وإلا.
To idan duk aka ga kowanne duk sun yi daidai, a To sai a ƙuri'a, wanda duk kuma ta faɗa kansa shi zai ɗauka.
فالقرعة.
Allah saka.
وينبغي الإشهاد.
To ya kamata wanda ya tsinci yaro ya shaidar wa makota da 'ya'yansa da duk, yanzu a sanar da hukuma, ya ce wannan yaron da kuka gani tsintarsa na yi, don kada tafiya ta a daɗe, in ya girma ya ce ai ɗan gidan ne, kuma za a haka ba, ya ce shi ma yana da gado, ko kuma a'a 'ya'yansu ce ai bawanmu ne, a duk zai yiwu an daɗe sun ga mutane aka duk wanda suka san lamarin sun mutu, su ce ai bawanmu ne, duk za a iya haka. To shi za sai a rubuta yanzu a sanar da hukuma, a rubuta ce wannan yaron tsintarsa na yi.
Allah saka.
وليس لمكاتب ونحوه التقاط بغير إذن السيد.
To bai zamo ga bukatabi ba, ko mu dabbari ko mu takulli ajalin, shine makamancin sa.
التقاط
Ba dama ba za tsinci bawa ba in ba sai da musu izini ba, saboda su ba su da yancin kansu, domin saboda ai suna yi wa bawan su hidima.
بغير إذن السيد.
Idan ka tsinci mutum ko ai za ka rinka yi masa hidima, to shi sa baka da ikon ka ɗauka sai in sai maka izini.
Allah saka.
ونزع محكوم بإسلامه
Min gairihi, an karɓa bawan da aka tsinta da hannun wanda ba musulmi ba. Kasan an ce an tsinci bawa a garin musulmi, musulmi ne ko? To sai zama kafiri ne tsince shi. To ai an ce ko kafiri ne tsince shi, inda a garin musulmi ne, musulmi ne, to yanzu a karɓe daga hannunsa dan ba za a ba masa shi ba.
وندب أخذ آبق لمن يعرف.
To kuma an so idan ka san bawan nan gudajje ne, na wane ne, ka san me shi, to an so ka ɗauka ka je ka yi masa kayansa.
وإلا.
Idan baka san me shi ba, a kar ka karɓa, kar ka ɗauka, ka bar shi inda ka gan shi.
فلا يأخذ. وإن أخذه.
To idan kuma ya ɗauka ya kama shi, gashi bai san me shi ba, amma gashi ya ɗauko shi.
رفعه للإمام.
To ya kai wajen imami ya ce gashi nan wannan bawa ne na tsince shi amma ba san me shi ba, a bincika ko za a same shi.
Allah saka.
ووقف سنة.
To shi ma in an kai wajen alƙalin shekara guda za a yi cigiya ana kamar yadda aka faɗa ɗin can a baya. Sai an shekara guda ana cigiyar wannan bawan har shekara guda. To in aka yi shekara guda za a yi?
ثم بيع.
To sannan sai a sai da shi kuma.
ولا يهمل.
Kar a ce za a bar shi kawai shi kenan, a ce je ka inda ka ga dama, kar a yi haka.
وأخذ نفقته.
To kuma idan an siyar, kana ji ko? Nafakar da aka ci da shi a baitul mali, sai a lissafi, sai a zame ta a mai baitul mali, ragowar kuɗin ajiye mai shi. Aka ce a sha nake yi, idan mutum ya zo yana da haƙƙi a baitul mali, to ya za a yi a ce yana da haƙƙi a baitul mali kuma yanzu a ce za a karɓa? Aka ce ai ɗa ne yake da wannan. Shi ƙa'idar bawa idan yana da sayyidi, in sayyidi zai ya kasa ci da shi, ba ca za a ci da shi daga baitul mali ba, sai a ce a sayar masa da shi. Ba haka aka ce za a yi ba? A to ta kaga bai da haƙƙi a baitul mali kenan. Saboda haka tunda yanzu an ci da shi a kuɗin baitul mali, in an sayar da shi sai an ware kuɗin baitul mali, ragowar kuɗin sai a ajiye maka, ran ka zo a shiga ragowar naka.
ومرابيه.
Kuma cinikin ya riga shuɗe ba, in an yi ba haka ko ka dawo mai shi ya zo ba zai ce wai zai warware cinikin ba. Ba zai ba.
وإن قال ربه كنت آتقته.
Ko mai bawan da ya zo ya ce ai kuka yi wannan kwaki hanyar kuka siyar, ni ka tuntun ma ni na riga na yanta shi, to ba za a yadda ba, sai dai in ya kawo shaida. Yana nan a shaidi, in ya zo da shaidunsa da suka shaida cewa eh babu shakka kafin ma ya ji labarin an gaba wanda ya riga ya ce ya yanta shi, to in haka dai to ya yanta, sai a warware ciniki. Amma in ba haka ba sai a ce so yake bata cinikin nan, shi za kawai ce ya yanta.
وله إتقه.
To kuma shi yau idan kana da bawa ya gudu, In ka gana maka yanta shi, ka yanta shi yanzu nan. In gana maka yanta shi li ajalin, in ka gana maka dabbara shi, in gana maka ka ɗaura masa kataba, in ka gana maka yanta shi aka fara da ake mun ta yanta bawa.
Na'am.
Ba na yanta bawa na zihari ba?
Na'am.
To in gana maka yanta wannan bawan ina baya nan ka ce na yanta shi aka fara zihari na da ya gudun, duk kai wannan shari'a ta yadda yi.
Allah saka.
وهبته لغير ثواب.
Kuma ka iya ba da shi abin da kyautar kafin lo, ai ka ban faɗi mun faɗi ta jiya.
Na'am.
Ita kyauta ce ake ba da ita dan a saka. To ita ka iya ba da shi ba kyauta, ba nan ya gudu, ka ce na baka, duk da aka samu shi a baka, amma ba kyauta in baka ka bani wani abu ba. Dan ita wannan in baka ka bani wani abu sunanta ciniki. Shi ko ciniki ai ba sai da ba baya nan, tunda yanzu baya nan ba za a yi cinikinsa ba.
Allah saka.
وتقام عليه الحدود.
Kuma shi wannan bawan yanzu da aka kamo shi an tsince shi ko in ya zina a yi masa haddi, in ya shage a yi masa haddi, in ya gazafi a yi masa haddi, duk waɗannan haddi kowanne a yi masa.
ولمنه إن أرسله.
To idan kuma shi wanda ya fai tsinto shi fa kuma zai ci giyan nan, kuma sai kuma je sake shi, sai kuma ga mai shi ya zo, kuma da ya kashe kesin sai ya halaka. Akwai ya halaka, yana nan ya halaka a shari. To tun da ya halaka sai ka biya.
إلا لخوف منه.
Sai dai da ka faɗa da aka ce to kai me yasa ka sake shi bayan ka kamo shi, kuma sai ce ai gani ne yana shirye-shiryen kashe ni. To ai kaga faɗi magana ko a to wannan kuma ai baka yadda ka kawo ya gidanka ba, to wannan ba komai, ba za ka biya ba.
Na'am.
كمن استأجره فيما يعتب فيه.
Kamar wanda ya tsinci bawa sai ya ba da shi aikin, a cikin wajen aikin sai ya halaka. To shi ma in ka ba da shi aikin da ya halaka, kai ma sai ka biya bawa in mai shi ya zo.
Na'am.
لا إن أبغى منه.
A ba inda ya gudu ba, kai ka tsinto bawan ina wajen ka sai ya gudu, sai mai shi ya zo sai ce bai yadda ba, to kai aka ya gudu a wurinka ko ai alƙali aka zai ce da shi kai ya gudu a wurinka, a wurinsa ne ba zai gudu ba.
Allah saka.
Ba ka da magana, tunda kai ba gurin ka gudu, shi ma zai gudu a wurinsa.
وإن مرتهنا.
Kai ko bawan a wajen jingina ma, ai ka jingina shi sai ya gudu a can ko a nan ne, ya za a yi?
وحلف.
Shi muta ya rantse shi billahi la ilaha illa ba sakaci ne ba ya gudu, ina kafa kafa da shi haka ya gudu, shikenan ba za a biya ba.
Allah saka.
واستحقه سيده بشاهد ويمين.
To yau idan kuma wani mutum ya zo da shaida ɗaya da ya ce zai hada da rantsuwa a bashi, sai a bashi. Aka ce to ai bawa ne, aka ce ai kuɗi ne, tunda ko yaushe za a yi sai da shi. Saboda haka in ya zo ce tunda a babin ciniki idan ka zo ka da shaida sai ka hada da rantsuwa ba kuɗinka. To da haka shi ma yanzu bawa kuɗi ne, saboda haka in yana da shaida ɗaya sai hada da rantsuwa bashi bawansa.
Na'am.
وأخذه إن لم يكن إلا دعواه إن صدقه.
To kuma ya riƙe shi wannan mutumin da ya zo ma ya ce bawansa ne, in dai ba wanda ya zo da wata da'awa sai shi kadai, ko bawan ya ce eh ba shakka mai gidana ne, to sai a baka kawai ka tafi da shi.
Allah saka.
وليرفع للإمام.
To shi mutum ya ɗauki bawa ya kai wa sarki in me?
إن لم يعرف مستحقه.
Idan bai iya san bawa na bata yi, to ko bai san me shi ba, to ya ɗauka ya kai wa sarki.
إن لم يهب ظلمه.
Amma ba tsaron zaluncin sarkin aka san shi ma salimin sarki in an kai ya haɗa shi a cikin bayan zai ce ya shiga a ci gaba da aiki. To in haka ana gudun haka, to ba a kai masa ba.
وإن أتى رجل بكتابه قال أنه قد شهد عندي أن صاحب كتابي هذا فلان هرب منه عبد ووصفه.
Falyudfa ilayhi bizalika.
Na'am.
Allah saka.
Idan mutum ya zo da takarda daga Katsina,
أنه قد شهد عندي.
sai alƙalin Katsina ya ce a rubuta takarda, ya ce ai ya shi an shaida a wurina.
أن صاحب كتابي هذا.
Mai wannan takarda ta da ya zo wannan.
فلان.
Wane, faɗi sunansa.
هرب منه عبد.
Bawansa ya gudu.
ووصفه.
Kuma ya sifanta bawan, eh shine wani siriri fari.
فليدفع إليه بذلك.
To ya ga kuma wannan bawan shine mai wannan sifa, sai a bashi bawansa kawai. Ya tabbata shine mai shi.
Allah ya saka da alheri.
باب.
Babi kenan malam.
أهل القلاء.
Ahalin alƙalanci wanda ya kamata a sa alƙali.
عدل.
Adali. Shi adali man yatalibul adali man yatalibul kaba'ira wa yattaqi fil galibi sagaira.
Na'am.
Adali wanda ake shi adali wanda yake duk kabira baya yin ta. Baya yin sagira, shine kamar shine satan loma. Shine sagira ake cewa shi. Kamar ana cin abinci, muna cin abincin dabino haka. Ko yana ɗaukar ɗaya kai ka haɗa biyu. To sagira ce wannan. To adali da ba koyaushe wani zubin yakan ɗan taɓa. Zuwa ba koyaushe ba. To shine, to shi adali, to in dai alƙali sai wanda za su yi adali. Kuma wanda baya ƙarya sama da ɗaya a shekara. Idan ya ƙarya sama da ɗaya a shekara ba adali ba ne. Sai ba za a sashi alƙalanci ba. Baya ƙarya sama da ɗaya a shekara. Ai ba ni na faɗa ba.
Saka.
Yawwa. Saboda shi ne adali kenan bala.
ذكر.
Kuma namiji. Kana sa mace, saboda manzo Allah ya ce Mutane sun mugusta wanda suka sanya lamuran mace ta zama ta canji mutum lamuran su. To saboda ka ba a yin alƙaliya. Na ce ba alƙaliya, ai ba mu taɓa ji ma yi ma yawa.
Faɗinun.
To mai wayo fa kai ya zama bayi da wayo, ya zama koyaushe aka yi masa burin burin sai ya faɗa. Ya zama yana da wayo.
Mujtahidun.
A za mu shahidi kamar Imam Malik.
In wujida.
Amma fa an samu shahidin.
Wa illa.
In ba samu shahidi ba, Sai a sa dan Kasim.
fa amsal muqallidi.
A shi ne muƙallidi, shi ba shi ne aka yi da Maliku ba. To kuma aka samu dan Kasim ya wadatar.
Wazida lil imam al azami qurashi.
To an daɗa idan za a sa Imam al-Azami, shine wato halifa na musulmai baki ɗaya. To sai zan buƙure shi, lalle ne sai zan buƙure za a sa shi.
Fa hakama bi qawli muqallidi.
To mun ko ba zancen wancan muƙallid wannan yake ba in ba a samu mujtahidin nan ba, shi mu muƙallidin ya yi hukunci da hukuncin wanda yana tai da shi. Yanzu dan kan sai hukunci da abin da Maliku ya faɗa.
Wancan muqallidi wa nafaza hukuma aba wa wajaba azlu.
Wani Ya wani haka na hukuncin alƙali makaho, in yi alƙali ne hukunci sai aka ce alƙalin aya makance, to hukuncin azartar da shi, amma wai yayi amma a cire shi.
Wa abkama.
Ko alƙalin da ya hukunci aka ce aya bai bance, to shi ma hukuncin tunda yayi, amma fa an ga hukuncin yayi daidai, to azartar da hukuncin amma a cire shi.
Wa asamma.
Ko aka ce ya kurince, shi ma alƙali hukuncinsa ne ya zama kurma, to in hukuncin yayi daidai a zartar da shi amma a cire shi.
Wa lazima al muta'ayyana.
Alqabulu wa dalabu ya lizin cewa wanda alƙali ya alƙalci ya ayyana a kansa, to in an baka tilas ka karɓa tunda ya wajen ya an ayyana ka. In ko ba ayyana ka ba kai ba, kai kuma ka je ka karɓa, lazimi ka je ka ce a baka ma, amma aina an yi ayyana a wajen ka, kai ne ba wanda ya dace a garin ya alƙalanci. To in an ce kai, in an baka dole ka karɓa, in ba baka ba ka je ka nema.
Aw al haifa fitnatan.
Ko wanda yake tsoron fitina za ta faru in bai alƙalancin ba, to in an bashi tilas ya karɓa.
In lam yatawalla.
In bai alƙalancin ba, to ina tsoron fitina, to lalle ya karɓa.
Aw raya al haqi.
Ko kuma yana zaton idan bai karɓa alƙalancin ba haƙƙin mutane zai tozarta, tilas ya karɓa alƙalancin.
Wa ujbira.
A yi masa jabru ma shi alƙalin inda duka.
Wa in bi
Wa inda ɗauri shi ko da duka aka ce, kamar yadda aka yi alƙali Ibn Abokan bin Hujjata Ibn Asim mai tuba, sarkin garin sai zo da shi a makaranta, ya ce alƙa ta malam, fatawa ce ta kawo mu. Yace menene? Yace wani mutum ne a garin nan ya dace a nasa shi alƙali, amma an ce yayi ba zai ba. Ai ma tilas, ya ce tilas, ya ce ko da duka, ya ce ko da ɗauri, ya ce to kane alƙalin. Shi sa yake cewa ba shi ke da ka ba da an bulitu bil qala ko to ba an jira da yin alƙalanci ne ba da ci ba da shawab marra ni wan qala, ai kai yake faɗa ko. Ai wannan shine musibar ce da aka ji, saboda shi alƙali yana da ko alƙali ya ne ran lahira daure zai tashi. To shi sa musibancin alƙali lalle wato ko in gashi nan ma shi zai faɗa maka.
Wa illa.
Idan baka tsoron bai ayyana kanka ba, baka tsoron fitina, baka tsoron tozartar haƙi, ka ja wannan wurin kudu, baka tsoron su.
Falahu al harabu.
In an ce za a yi maka, kwashe kayan ka gudu ka bar garin, ka bar garin ma, ka kwashe kayan ka ka bar garin.
Wa in uyina.
Ko an ayyana ka an ce kai ne, ka ce to ina zuwa, an ka fita nan ƙofa biyu ce ka fita ce ka gudu, kar ka yi.
Wa haruma li jahilin.
Saboda an ce man ila qaliyan faqad biha bi ghairi sikinin, duk wanda aka sa shi alƙalin shi ga an masa yankan buda, ka san shi dan buda wani ƙarfe ne mulmulalle, to a sa a wuyan kana a rinka didara sai ya yanka ka. Ka san da wuka ce mai kaifi nan da yanzu nan sai ya gama, amma mai mulmulalle a ce a yanka sai ka yanka mutum, ai azabar da zai sha ba kaɗan mace ba. Haka manzo Allah ya ce to ko wanda aka sa shi alƙalanci yankan buda aka yi masa. To da haka lalle idan baka tsoron wani aiki, to an ce za maka alƙalanci ka gudu.
Wa haruma li jahilin.
To ya harma ga jahili, wanda jahili ne bai san sha'an alƙalanci ba, haramun ne alƙalanci.
Wa ɗalib duniyan.
Au da shi aka ce dawawun ya ce au ya bi ko mai neman duniya wanda yake mai samu irin ka dan samu wani abun duniya, to haramun ne a wurinsa. Amma wanda yake so ya samu sana'a ya samu dan albashinsa, wannan ba shi aka ce haramun ba. A shi da mun yayin da dai rinka samu albashi.
Wa nudiba li yushira ilmahu.
An so alƙali ya karɓi alƙali don ya nuna iliminsa, a san cewa shi mutumin nan yana da ilimi, ya yi tafiya baya nan, ya je wani gari ya ilimi, amma ba a san iliminsa ba. To yake so ya nuna iliminsa, sai ya je ya karɓi alƙalanci don a san iliminsa. Wannan ba komai, sai ya yi haka, an so ya yi.
Kawari'in.
Kamar alƙali aka so ya zama mai tsintsini, ko bai zama aura'u ba. Ka san wari'u daban, aura'u daban. Shi mai tsintsini wayan misalinsa shine mutum ne yana da kwandala kwandala guda 10, zai ɓoye, sai haka rami ya zuba. To da ya zo nan zai tone, zai ɗebo su, ina turo sai ɗebo guda 20. Sai shi a kaga gida ce wani ya zuba na inda na zuba, sai kwashi 10 sai bai da 10 ya zuba. Shi ne wari'u. Shi ko aura'u sai ce a'a, Ai ba zan taba ba, kan je ɗaukan nawan ɗauki na wancan. Iri ɗaya ne ba zai salam. Wannan ma shi ba zai taba ba. To shine aura'u kenan. To sai an samu aura'u ba, an ka samu wari'un ba, ba wai ka ce Allah ya baka ba. Na ce ba shi nake magana ba. Shi dai da ya tadda goma ya ɗauki goma sai mai da goma. Ai kan to shine wari'u kenan. Aura'u ko shi ko ce a kai ya je ɗaukan nasa zai salam ya ɗauki ba sai an same shi ba.
غني.
To alƙali zama mawadaci, dan kai zama matalauci, zama kullum ina roƙon jama'a, ina hangen kayan jama'a.
حليم.
Mai haƙuri kuma, dan bai da haƙuri yanzu nan in ya fi sai rinka hukunci ba daidai ba.
نزيه.
Mai kamiya gabanin abin da ba zai amfane shi ba.
نسيب.
Dan nisi ba ana so ya zama dan kawai goranta masa.
مستشير.
Kuma alƙali zama yana shawara. Abin da yasa alƙali yana shawara, to zai tadda wasu abubuwa da za su zama sun buya gare shi, sai malamai su ba shi shawara da zai zama ya fita daga cikin wannan faɗa ramu. Saboda abin da aka ce za ka rinka yi kana zaune a ɗakin ka, ba kai kadai kana zaune, to wani abin zai zo in baka yi sha abu sai ka faɗa rami. To za ka zo alƙali zama mai shawara da yana shawara.
بلا دين.
Kar ya zama ba ina kai cin bashi, saboda shi bashi zullun bin nahari wa hawanin bil layli. Shi kaskanci ne da rana kuma bakin ciki ne da daddare. Saboda haka alƙali zama baya ba mai cin bashin jama'a ba. Ko da aka ce to ai an ce mawadaci, aka ce eh to ai akwai mawadacin da kuma yake cin bashin ba. Aka ce shi za ka ce biladan ba za a ce wannan tunda a ce gani wannan bai da amfani ba. A'a, sai zama yana da wadar kuma yana cin bashin. Ko ba haka?
وحد.
Kuma kai ya zama fa an taɓa masa haddi, ko na zina, ko na shan giya, ko na ƙazafi. Aka ce in ko an masa aka an taɓa masa, sai aka masa alƙalanci, to cire shi za a yi, hukunci ne ba za a warware ba. Aka ce a'a, to ai a can baya mun gaya muku an ce idan shaida ya shaida akan babin zina, akan haddin zina, in ya zo ya shaida akan zina ba za ka bi shaidarsa ba, ko an yi sai an warware ta. To me yasa yanzu alƙali ya taɓa yin zina an masa haddi, kuma yanzu ya zo ya hukunci akan zina kuma aka ce ba za a warware ba? Aka ce ai farkin sa shine ai shi wancan alƙali da zai shaida ai ba da hukunci sai dogara ba, ba da sanin sai dogara an yi zina ba, sai an kashe shaidu. Ko shi wancan shaida ai shaida sa ce shaida an yi zinar, shi ke so ya tabbatar shi za ka ce ba za a yi da shi. Wannan ko shi alƙali bai isa ya haji hukunci da haddin zina akan sanin sa ba, sai dai ya kashe shaidu. Saboda shaidun nan suka shaida, da haka hukuncin sa yayi, sai dai a ce a cire shi. An ji faɗi. Shi ne.
وزائد في الدهاء.
Kuma ya zama mai ƙari a cikin wato wayo, kada ya zama haka. In yana da wayo sai ƙarin ya zama wayonsa ya kai mutuƙa, to sai ya zama ba ma ya aiki da shari'a sai da wayan nasu zai yi. To kai ya zama wayansa ya shige, a ce kai wannan ya ci kafin wayo. To haka ne alƙali shi maka ya zama haka. In ya zama haka, zama aka ba shi alƙalanci, to da wayan zai riƙa yin, ba da nasi zai riƙa yi ba, sai riƙa yi da wayansa.
وبدانة سوء.
Kuma kai ya zama yana da abokai munana. In yana da su, to shi ma wannan yana zubar da mutuncin alƙali, da haka kai ya zama yana da waɗannan.
ومنع الراكبين معه.
Kuma idan abokan mutane da suke shiga mota tare da shi, shi ma a hana shi, a ce ba a rinka ganin ka kai kadai, kai mu ganin ka da abokai. Saboda in yana da wannan abokan za su rinka killa, su rinka wato fakaitar mutane, suna zuwa suna karɓar cin hanci, suna shiga masa da soyayya a zukatansa. Ko ba za a yi ba?
والمصاحبين له.
Ko kuma abokan ina da daba da ake zama da shi, a rinka zama da shi, ai dama alƙali wani ce ana ake zama, ko majalisa yanzu. To kare zama alƙali yana da majalisa da ake zama tare da shi, kare zama haka, ya zama shi kadai zai rinka zama wala.
وتخفيف الأعوان.
Kuma da sauwaƙe mataimaka masu taimaka wanda za su rinka masa aiki a wurinsa, kasu zama suna da yawa, saboda kasu zama suna cin kuɗin baitul mali. Kuma ana son in sun zama duk wanda ya daɗe a cire shi a kawo ni. Ba a san mai alƙali mai aiki a wajen alƙali ya daɗe, saboda kar ya saba da shi, zama ya san logon shari'a, yana koya mutane masu ƙaro masu ƙara ga yadda za ku yi, in kuka yi kaza kuka ko kuka zo lokaci kaza, sannan yana farin ciki kaza kaza za a yi. A sai mutane ai duk wanda za ta yi da ya dan daɗe sai a canja shi wala.
واتخاذ من يخبره بما يقال في سيرته.
To an so kuma alƙali ya riki wanda zai banka bashi labari a mutanen gari, an rinka cewa alƙalin nan yana yin adalci, ko alƙalin nan yana kaza, duk ɗabi'a sa rinka, to ya samu wanda zai rinka bashi wannan a cikin yana bashi labarin gari, a ce mutum yana yin adalci ko yana kaza ko kuma ba adalci, to ya samu wanda zai rinka bashi.
وحكمه.
Ko hukunci nasa a ce yana yin daidai ko kuma ba zalunci yake yi.
وشهوده.
Ko shi a shaidun sai in an kawo shaida, shaidu su ce eh mun binciko waɗannan mutanen kirki ne, ko kuma mun binciko waɗannan ashararai ne. To an so alƙali ya riki waɗannan wanda za su rinka bashi wannan shaidar.
وتأديب من أساء عليه.
Kuma alƙali an so ya ladabi duk wanda ya munna wajen alƙali, kada ya ƙyale shi, dan kawai alƙali ba wajen wasa ba ne. In an mun kai ladabi, to alƙali ba ya ƙyale ka zai bai ce kar ka kuma yi maka ladabi, dan karo kada gobe ne kuma yi.
إلا في مثله اتق الله فليبرق به.
في أمري. To sai dai idan kuka zo da alƙali ana shari'a, sai wani abokin shari'a sai ya ce da alƙali, alƙali ya taqin laha. To kada alƙali ya fushi ce a kulle mishi, a sai ce razaqallahu wa iyyaka taqawahu.
Ai an gane ko? Kaga kai shi kansa in ka gaya masa haka, a shi ma jikin sai ya la'asar. Amma kana cewa da kana cewa ittaqillah, ce kulle min shi, ai ya san ya fusa ka kenan. Amma ka ce razaqanallahu wa iyyaka taqwahu, Allah ya samu tsoron sa da ni da kai. To haka ya kamata alƙali ya ce, amma ba wai ce in an ce ka ji tsoron Allah ya ce a kulle min shi ba. Wannan ba daidai ba ne.
ولم يستحلف إلا
Wala bil shi ya tausa in an faɗa masa irin wannan magana.
ولم يستحلف.
To alƙali baya sa wani halifanci.
إلا لوسع عمله في جهة بعدت.
Sai dai a cikin aikin nasa ya faɗaɗa.
من علم ما استحلف فيه.
Ka gan shi. Ka gan shi. Shi alƙali an ce sarki ne ke naɗa shi ko? Amma shi halifa ya masa izinin istihlafi, ko ya ce kar ka yi, ko bai ce komai ba.
Na'am.
Kuma don uzuri ne ko don rahati nafsi ne, za a sa wanda za a sa halifa, wanda za a sa wani, zai sa wani kamar wakilinsa, don uzuri ne ko istirahati nafsi, don uzuri ko istirahati nafsi. Kuma jihar da za a sa din ba'idi a garibiya ce ko ba'idiya ce, garibiya ce ko ba'idiya ce, garibiya ce ko ba'idiya ce. Idan dai sarki ce a alƙalifa shine sarki amirul mu'minin ya ce da alƙali ka sa wani ya riƙe ya taya ka aikin nan, to dan uzuri ne kamar rashin lafiya ko tafiya, ko a dan ka samu sauƙin rai ne saboda aikin yana maka yawa. Ka gane ko? Sannan kuma a jihar da za a sa ɗin kamar a kusa ne nan, kamar a ce za a sa nan alƙali a Mandawari, ko a nesa ne haka, kamar ya kai can wajen Kura haka, aka yi da nisa. To duk ya halatta mutlaqan. Ya alƙali ka iya sa wani, ka iya sa wakilcin tunda ya ce ka sa. Idan kuwa ya ce kar ka sa, shi amirul mu'minina ya ce da alƙali kar ka sa wani, to da kake so ka sa don uzuri ne ko don hutun rai ne, jihar gari ya ce ko bai ya ce, duk ya harma wanda ka sa ne bai halatta ba.
Na'am.
To idan ko ya shiru bai magana ba, to shine za a yi tafsiri. Idan da ya ce da bai magana na ba, sai za mu kai kuma dama dan wata larura ce, uzuri ne sami rashin lafiya ko tafiya ce ta sa kake so ka sa wani wakilin. To idan a jiha karibiya ce ana ƙaulani, ya yi ko bai ba.
Na'am.
Idan a nan ne don istirahatu nafsi ne, to wannan bai halatta ba.
Na'am.
An hana wannan kucin, wannan wanda aka sa din wato bai wakilin nasu bai yi ba.
Na'am.
Idan kuwa jihar wato ba'idiya ce da nan da nan, to ya halatta guda biyu. Nan ƙaulani, nan bai halatta ba, nan kuma ya halatta.
Na'am.
Nan ko na farko ya halatta, nan kuma bai halatta ba.
Na'am.
Allah saka.
Ai kaga da an yi ta.
Na'am.
Allah saka. ولم يستحلف.
Shi ne ce ba zai sa yi wani halifa ba.
إلا لوسع عمله.
Sai dai in aikinsa ya yalwata.
في جهة بعدت.
A cikin jihar da ta yi nisa ba ta kusa ba, wa zai sa?
من علم ما استحلف فيه.
Kuma isa wanda za a san aikin da aka sa shi a ciki. Idan wanda iya sha'anin kula da alƙali ne, alƙalanci ne, ko sha'anin ya kula da sha'anin raddul mazalimi, ko ya kula da iya kula da sha'anin kasuwanci, ko kowane a sashen ɓaryar da zai maka wakilcin a ɓaryar da zai dace da shi za a sa shi. Ka sa shi wanda inda bai iya ba.
وانعزل بموته.
To shi fa wannan fa mutumin da aka ce ka sa alƙali sa shi ya taya shi ko, to da zarar alƙali ya mutu, shi wannan mutum ya tuku.
لا هو بموت الأمير.
A ba alƙali ba, dan amirul mu'minin ya mutu alƙali bai tuku ba.
ولو الخليفة.
Ko amirul mu'minin sarkin da zai, ko amirul mu'minin ne, ba wai ma wai sarki kawai, a'a, ko sarkin amirul mu'minin ne ya naɗa ka, dan ya mutu kai baka tuku ba.
ولا تقبل شهادته بعده أنه قرأ بكذا.
Haka na ba a karɓar shaidarsa a ce wai, a cewa shi alƙali, wai shi mutumin da alƙalin ya ce wai ya yi hukunci bi kaza da kaza mai annahu mai annahu kaza ba da bayan an cire shi. Ba halatta a zo a ce shi alƙali bayan an cire shi zo ya ce shi ne shaida akan kaza da kaza da kaza ba. Dan ba mutum baya shaida kai. Na ce bai halatta ya haka ba. In an tuɓe shi ba za a je ba da shaida ba a wajen wani alƙalin ana wata shari'a ya ce ai ni ne na yanke kaza ne kaza da kaza, ba za ka bi shaidarsa ba.
Masha Allah.
وجاز تعديل.
Allah ya saka.
Ƙara lafiya.